Bayanai sun ba da bayanai da yawa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalik kalamu tabi'ina aktharu min kalami sahaba, maganganun tabi'ai sun fi yawa akan maganganun sahabbai. Wasahabatu a'lamu minhum, alhalin sahabai sun fi su ilimi. Yana so ya nuna mana yawan magana ba shine yawan ilimi ba, dan shirin ma wani lokaci da ilimi kake yin shi. Kuma suna magana ne akan haja kawai, sai buƙata ta taso, ko in an tambaye su ko wata matsala ta faru sai su ba da fatawa. Wa kadhalika tabi'u tabi'in kalamuhum akthar min kalami tabi'in, na baya sun fi na gaba yawan magana. Wattabi'una a'lamu minhum, alhalin na sama da su din tabi'ai sun fi su ilimi. Falaysa al-ilmu bi kasrati riwaya wala bi kasrati al-maqal, ilimi ba da yawan ruwaya ba ne ko yawan naci ko zance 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 ba shi yake sa ya zamo iliminka ya yawaita ba. Dan an ganka nan jarida, an ganka TV, an ganka rediyo, an ganka tafsiri, an ganka ko ina, ba shi yake nuna haka ba. Walakinahu nurun yaqdhifuhu fil qalbi yafhamu bihi al-abdu al-haqqa. Wani haske ne da Allah yake sanya shi a zuci, yake jefa shi a zuci, wanda da shi ne ake bawa yake fahimtar al'amura. Wani haske ne na Alkur'ani da sunna da haɗuwar musulmi ko fahimtar musulmi, sai Allah ya ba mutum baiwan abin. Ana zuwa da shi zai ji jikin shi bai karɓa ba, saboda ya san magabata ba su ba. To wannan yana da ilimi, saboda yana da wannan hasken tare da shi. Amma baya da abin awo, duk abin da aka faɗa ai darajar wane ya faɗa sai ya biye. To shi yake nuna baya da ilimi, yana bibiyan surutai ne, yana bin abin da aka faɗa ne kawai, amma shi bai da ilimi. To wannan shine ilimi wanda yake shiga zuciyan bawa, haske ne wanda da shi yake sanin gaskiya da shi. Wa yumayyizu bihi bainahu wa bainal batil, da shi zai rabe tsakanin daidai da bata. Wa yu'abbir an zalika ko wa yu'abbaru an zalika bi ibaratin, ana bayyana ko ana fassara wannan da ibarori masu yawa, wa jizatun da kuma ibara takaitacciya, muhassala lil maqasid, ko kuma huwa yu'abbiru an zalika bi ibaratin wajiza, shi yana iya abbara ilimin, yayi bayani, ya bayyana kanshi da kalmomi waɗanda suke takaitattu, muhassala lil maqasid, wanda za ta kai ka ga abin da ake nema. Shi cikin kalmomin shi, shi mai ilimin zai iya isar da wannan. Wa qad ibtalaina bi jahala minan nas ya'taqiduna fi ba'd man tawassa'a fil qawli min al mutaakhirin annahu a'lamu mimman taqaddama. Yace an jarrabe mu a wannan zamani da waɗansu da suke ƙudurtawa a zuci cewa lallai wanda yake zance da faɗi, yake yawaita magana cikin mutanen ƙarshe, wai shine yafi ilimi akan waɗancan da suka gabata. Shi yasa suke cewa wai khalaf a'lam, ba su zamo a'lam ba, salaf dai a'lam wa aslam. Domin su khalaf suna tattaro zance ne har da mantiki da balaga, si ta zance suna mulmula shi abu mai sauƙi, kamar yadda Bin Usaimin ya faɗi, shafi gaba ɗaya za ta shafin zai shiga layi ɗaya rak ko layi biyu, amma a ta zance a cika maka shafi kawai a riƙe ka da abin da bai da fa'ida. Faminhum man yazunnu fi shakhsin annahu a'lamu min kulli man taqaddama min as-sahaba wa man ba'dahum li kathrati bayanihi wa maqalihi. Daga cikin su ma da wanda yake zaton wani mutum cikin mutanensu wai ya fi sahabai ilimi, ya ma fi sahabai ilimi saboda yawan maganansu. Wa minhum man yaqulu huwa a'lamu min al-fuqaha al-mashhurin al-matbu'in. Kai daga cikin su ma da wanda yake cewa ya ma fi irin su Imam Malik ilimi, fuqaha'u da aka san su shahararru, akan ce wai wane ya fi su ma ilimi. Wa hadha yalzamu minhu ma qablahu, wannan abin da ya gabata nan shi yake lazimtuwa akan shi, Li'anna ha'ula'i al-fuqaha al-mashhurin al-matbu'in akthar qawlan mimman kana qablahum. A wannan kamar yadda muka ji a baya ne, su kansu fuqaha'un sun fi magana akan wanda suka zo kafin su ai. To haka na yanzu da ake cewa ya fi magana fiye da su fuqaha'un, saboda yadda zamani yake sakkowa ne yake daɗa bazuwa zantuka a ko'ina, su ba su ga wasu abubuwa ba su magana kai ba. Misali, fa'iza kana man ba'dahum a'lamu minhum littisa'i qawluhu, in ya zamo wanda suka zo bayan su suka fi ilimi saboda faɗin zancen da suka yi, kana a'lamu mimman kana aqallu minhum qawlan, suka zama wato su suka fi ilimi akan wanda ya kasance bai yi zance ko magana da yawa akan yadda su suka yi ba, bi tariqil aula كالثوري والأوزاعي والليث وابن المبارك وطبقتهم وممن قبلهم من التابعين والصحابة أيضا. فإذا كان man ba'dahum a'lamu minhum, wanda ya zo in ya kasance wanda ya zo bayan su shi ya fi su ilimi, littisa'i qawlihi, saboda maganar shi ta yi faɗi, yana yawaita magana a komai, to kana a'lamu mimman kana aqallu minhum qawlan kenan bi tariqi aula, to ya zamo kenan shine yafi ilimi mimman kana aqallu minhum qawlan, akan duk wanda bai yi magana da yawa ba kenan shi yafi ilimi kenan ko bi tariqi al-aula. To nan ya ce ka Thauri wal Auza'i wal Layth wa Ibn Mubarak wa tabaqatihim, kamar waɗannan malamai da waɗanda suke ɗabakan su, wa mimman qablahum min at-tabi'ina was sahaba aidan, da wanda suka zo kafin su na tabi'ai da sahabbai su ma. Fa inna ha'ula'i kulluhum aqallu kalaman, duk waɗannan da aka ji su suka fi ƙarancin magana mimman ja'a ba'dahum, daga wanda ya zo wato bayan su. Wa hadha tanaqqusun azimun bis salaf salih, wannan naqasu ne babba ga salafus salih, wa isa'atu zanni bihim, da kuma muna zato gare su, wa nasbatuhu lahum ila al-jahl, da kuma wato nasabta su ne ga jahilci, wa qusurul ilmi, da ƙarancin ilimi, wala hawla wala quwwata illa billah. Wala qad sadaqa bin Mas'ud fi qawlihi fi sahabati annahum, Ibn Mas'ud yayi gaskiya inda yake faɗin magana game da hukuncin sahabbai, yake cewa abra'ul umma quluban, su suka fi zuciya mai kyau mai da'a cikin al'umma gaba ɗaya, su ne zuciyarsu tafi ma Allah da'a, tafi kuɓuta. Wa a'maquha uluman, su suka fi kowa cikin al'umma zarfin ilimi. Wa aqalluha takallufan, su suka fi kowa cikin al'umma ƙarancin takallufi, azama kansu abin da Allah bai aza musu ba na wahalhalu na ibada ko ilimin. Akhrajahu Ibn Abdul Barr fi Jami' Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, sannan Harwi shi ma ya ruwaito shi fi Dhammi al-Kalami wa Ahlihi. Wa waruwaya nahwuhu an Ibn Umar aidan, an ruwaito kwatankwacin wannan daga Ibn Umar, akhrajahu Abu Nu'aym fi Hilyatul Awliya. Wa fi hadha isharatun ila anna man ba'dahum, wannan ya mana ishara ga cewa duk wanda suka zo wato bayan su, aqallu uluman wa aktharu takallufan, su suka fi ƙarancin ilimi da kuma yawaita takallufi a kansu. Duk wanda suka zo bayan sahabbai da sauran malamai, su sun yawaita wahalar da kansu ne akan mas'ala ɗaya da zaka faɗa a wuce, sai kun ta yawo, kun ta yawo, kun ta wahalar da kanku. Sannan kuma ku ne kuke da ƙarancin ilimi, saboda ba ku da irin wancan zuciyar da suke da ita mai hasken, wanda nan da nan Allah zai haskaka musu abu da Ƙur'ani da hadisi. Misali, wani cikin tabi'ai sun ɗibo duwatsu sun taru suna yin zikiri da duwatsu don su yi da yawa a masallaci. Zikiri ba sananne abu ba ne mai kyau? Zaman masallaci ma abu ne mai kyau sananne? Yawwa, sun taru ba maza da mata ko maza zalla, bi ma'ana in yanzu ne za a ce waɗannan mutanen ƙwarai ne.
Da aka je aka samu su Abu Musa al-Ash'ari, ya gaya musu gafa abin da yake faruwa, yana zuwa hankalin shi ya ɗaga, ya ce to lallai kun zo da wani abu mai muni, ko kuma ku ce min kun fi sahaban annabi ilimi. Yi musu inkari wannan zaman da suke a masallaci da sunan suna zikiri, ba wai ma kila da murya ɗaya ba, kowa zai zauna ne ya ta yi, sai a ce sabbihullaha mi'a, ai ma Allah tasbihi 100, sai kowa ya ta yi, ya ta yi shi kadai yana tasbihi, in gama sannan a zo kuma a ce wa kabbirullaha mi'a misali, shi ma sai ya yi irin wannan. To amma aka yi inkarin shi saboda wannan hasken da yake tare da su a zuci. Mutane waɗanda suke masu tsarki, tsarkin niyya, su Allah ya fi ba wannan, Allah ka ba mu. Sai ga nan da nan suna auna daidai da ba daidai ba cikin sauƙi. Amma a yau in ka taɓa mutanen yau, sai su riƙa sauke maka dalilan zikiri, su ce ya tabbata, su kawo na hankali, su kawo maka dalilan zama masallaci, duk su ta jibya, su kawo maka dalilan mashtama qaumun fi baitin min buyutillah, shi ma su kawo da fa'idan zikirin da ake yi, da kuma wannan menene wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, shi ma a sauke. An kawo su amma ba a wurin su ba. Sai a ce a waɗannan ai sun fi ilimi, alhalin ba ilimi ba ne wannan. Sahaban annabi sun san zikirin, suna da masallacin, suna neman ladan, amma ba su yi ba. Shi yasa duk waɗannan wa'azuzzukan ba mu gushe ba muna cewa wannan lallai yana daga cikin abin da aka ƙirƙira. Sabon annabi suna da masallaci, suna da buƙatar wa'azi, suna sallar juma'a, amma ba wanda ake gabatarwa yi mana jawabi kafin liman ya zo. To mu me yasa zami? In muka ƙi muka yi irin na sahabai, sai a ga mun yi naƙasu a addini. Kowa sai ya zo masallaci ya ce ba daɗi, a zauna kawai shiru. Kaga sun ma addini illa. Sakamakon wannan yanzu ya canza al'adan da annabi sassan ya bar mu a kai. In ba ku yi ba to ku kun zo ne da biɗa, ku kuka zo da biɗa, ku da kuka ki. Masu yi su suke kan daidai. An canza ma abin alƙibla. To wannan shine saƙon da malam yake isar mana akan cewa ba wai yawan maganan da kawo abubuwa daban-daban shine ilimi ba, a'a, ilimin shine ka fahimci karanta takallufi, karke ta azama kanka abubuwan da Allah bai azaba, tsaya inda aka baka, shine ilimin. Allah ya ba mu shi. Wa qala bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa aidan har ila yau, innakum fi zamanin kathura ulama'ukum, ku sani kuna wani zamani ne ku da malamanku suka yi yawa, qalilu khutaba'u, amma masu jawabi suka yi karanci, masu jawabi lafiyayye mai mana suka yi karanci. Wa sayati ba'dakum zamanun qalilun ulama'u, wani zamani zai zo bayan ku shi kuma wato ulama'uhu qalil, malaman wannan zamanin su kaɗan ne, amma kuma menene khutaba'uhu kathiru, wato su kuma malaman masu huɗuban zamanin, kathura khutaba'uhu, su kuma khutaba wato 'yan lekcoci, 'yan muhadarori, 'yan hudubobi masu zance da sunan addini sun yawaita su kuma, amma ulama sun yi karanci su kuma. Mun zo zamanin ai. Akhrajahu Abu Khaythama fil Ilm wa Abdurrazzaq fi Musannaf. An zo lokacin. Wa mimman kathura ilmuhu wa qalla qawluhu, faman kathura, duk wanda kasura ilmuhu wa qalla qawluhu, ilimin shi yayi yawa, zancen shi shi kuma yayi karanci, fa huwa al-mamduh, shine abin yabo. Wa man kana bil aksi fa huwa madhmum, wanda kuma ya zamo akasi, ilimin yayi karanci, zancen shi yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, To wannan shine mazmumi, yana koya mana sumtu, sumtu wato ka zamo ba.